Muhawara ya kaure a kasuwannin duniya na sai da makamai da jiragen yaƙi bayan wani tonon asiri na ƙasar Amurka da ƙasar Iran ta yi. Wato ƙasar Iran ta ba da sanarwar kakkaɓo jirage na yaƙi na Amurka aƙalla guda 19, wanda an samu kaɓo jirgin F-15 guda wurin huɗu a ƙasar Kuwaiti. Sannan kuma akwai jirgi hatsabibi mai shegen tsada wanda yake aka ce ya fi kowane jirgin yaƙi hatsari a duniya da ake ce ma F-35, guda biyu da ƙasar Iran ta ba da sanarwar kaɓowa. Guda ɗaya ya yi saukan gaggawa bayan mugun rauni da ya samu a wata sansanin soji da ba a bayyana sunanta ba a nan yankin Gabas ta Tsakiya, wanda da dama daga cikin kamfanoni masu ƙera jiragen sama da makamai an shiga muhawara na irin ma ingancin shi jirgin na Amurka, wanda Amurka ta kambama shi, ana yawan kambama jirgin da irin ayyana sunan shi da ƙara da yake yi a duniya. Wanda akwai Reaper drones, mallakin ƙasar Amurka ne da Isra'ila, shi ma jirgi ne marasa matuƙi wanda ƙasar Iran ɗin ta kakkaɓo su, suna da tarin yawa. Mun samu wannan labarin a Tech News, sannan da kafan yada labarai na Axios duk sun buga wa'innan labaran da Royal News Network. Abubuwan muhawaran ya yi yawa akan yanayin halin da kamfanin ma zai kasance a ciki. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka da Isra'ila da ita kanta Iran akan wannan yaƙin da ake yi? Abubuwan dai da alama ya ishi duniya, shine gaskiya. Shugaba Trump na Amurka ya ce Amurka na duba yiwuwan dakatar da yaƙi da ƙasar Iran. Wato shugaba Trump na Amurka ya ce suna duba yiwuwar dakatar da yaƙi da ƙasar Iran ne bayan nasarorin da suka samu a yaƙin da ƙasar Iran ɗin. Sannan kuma shugaba Trump na Amurka a jiya yake cewa suna son tattaunawa da ƙasar Iran, amma ba su san da wanda za su tattauna ba don an kashe shugabannin. Sannan a jiya da safe shugaba Trump ɗin na Amurka again ya ce baya son tsagaita wuta da ƙasar Iran don ya riga ya ci su da yaƙi. Again and again haka maganganu iri-iri, wanda masana suka ce shugaba Trump a ruɗe yake, yana cikin ɗimuwa, yana cikin damuwa, yana cikin rikicewa. A yanzu haka bai ma san ma me zai yi ba, shine gaskiyar magana. To menene yasa ake son a dakatar da yaƙi? Saboda pressure ya ma Trump yawa a cikin gida. Makamashin iskan gas ya tashi a Amurka da aka ce bai taɓa tashi irin wannan ba. Kai, matsaloli sun yi yawa akan wannan yaƙin, ba goyon baya. Amma kuma labari ya zo cewa sojojin Amurka na Marine suna kan hanyar zuwa ƙasar Iran, ana tunanin kila zai tura sojoji ta ƙasa. To kuma menene dai, za mu sa ido mi. Shugaba Trump na Amurka ya zage ƙungiyar tsaro na NATO, ya ce kusan ta ci amanan shi, har ya kira su da wawaye ko dolaye ko sakarkaru. Shugaba Trump na Amurka a shafinsa na Truth Social yake cewa idan babu Amurka, ƙungiyar tsaro na NATO da musa kwali ce. Ya ce ba sa so su shiga yaƙin don sun san mun samu nasara. Yake cewa bayan nasarar da ya wanzu da irin ƙoƙarin da muka yi a daidai wannan lokacin, ƙungiyar tsaro na NATO ba ta son faɗa da ƙasar da take neman gina makaman nukiliya. Yake cewa suna tsoro akan ɗan ƙaramin barazana na Iran da za su fuskanta. Shugaba Trump na Amurka ya ci gaba da cewa suna ta ƙorafi akan tsadan mai da aka tilasta musu. Yake cewa amma ba sa son taimaka mana wurin buɗe mashigan Hormuz. Ya ce a wani ɗan ɓangare ne na soje, wani ɗan motsi ne kawai da za a yi na soja shine zai sa komai ya daidaita. Amma yana mamakin yadda su wa'innan ƙasashe na ƙungiyar NATO suke jin tsoro ko suka ƙi sakin jiki ko wani abu. Shugaba Trump ya ragargaje su zagi iri-iri da cin mutunci babu kyau. Yana daga cikin abin da ya sa ƙasashen Faransa da Jamus duk suka dare akan irin ci musu mutunci da shugaba Trump yake yi, don sun ƙi shiga yaƙi Da shugaba Trump na Amurka ya zage ƙungiyar tsaro na NATO, ya ce kusan ta ci amanan shi, har ya kira su da wawaye ko dolaye ko sakarkaru. Shugaba Trump na Amurka a shafinsa na Truth Social yake cewa idan babu Amurka, ƙungiyar tsaro na NATO da musa kwali ce. Ya ce ba sa so su shiga yaƙin don sun san mun samu nasara. Yake cewa bayan nasarar da ya wanzu da irin ƙoƙarin da muka yi a daidai wannan lokacin, ƙungiyar tsaro na NATO ba ta son faɗa da ƙasar da take neman gina makaman nukiliya. Yake cewa suna tsoro akan ɗan ƙaramin barazana na Iran da za su fuskanta. Shugaba Trump na Amurka ya ci gaba da cewa suna ta ƙorafi akan tsadan mai da aka tilasta musu. Yake cewa amma ba sa son taimaka mana wurin buɗe mashigan Hormuz. Ya ce a wani ɗan ɓangare ne na soje, wani ɗan motsi ne kawai da za a yi na soja shine zai sa komai ya daidaita, amma yana mamakin yadda su wa'innan ƙasashe na ƙungiyar NATO suke jin tsoro ko suka ƙi sakin jiki ko wani abu. Shugaba Trump ya ragargaje su zagi iri-iri da cin mutunci babu kyau. Yana daga cikin abin da ya sa ƙasashen Faransa da Jamus duk suka dare akan irin ci musu mutunci da shugaba Trump yake yi, don sun ƙi shiga yaƙi